Barka da zuwa tashar tsakar gida. Masoyan Nafisat Abdullahi sun zaɓa mata layin da suke so ta bi a rayuwa. Jaruma Nafisat Abdullahi ta ba masoyanta dama kansu zaɓa mata layin da ya kamata ta bi a harkar sana'arta ta fim, inda ta ba su damar kaɗa ƙuri'a don tantance ɓangaren da suka fi buƙatar ta dawo masana'antar da ƙarfinta bayan ɗan shiru da aka ji ta. Jarumar ta ba su zaɓi ne akan abubuwa guda huɗu. Na farko, ko ta ba da umarnin shirin fim, ko ta fito a cikin sabon shiri, ko ta fito da sabon man gashi na siyarwa, ko kuma ta saki waƙar sabon fim ɗin da za ta shirya mai suna Zainab Ali. Kaso 44 na masoyanta sun zaɓi ta ba da umarnin shirin fim, wato directing, inda kaso 38 suka zaɓi ta fito a sabon fim. Kaso 6 suka zaɓi ta fito da sabon man gashi, yayin da kaso 13 suka zaɓi ta saki sabuwar waƙar fim ɗin Zainab Ali. Sai dai wani kashi ɗaya da bata saka shi cikin lissafin ba ya fi samun ƙuri'u a ɓangaren tsokaci, wato aure, inda mafi yawa daga masoyan nata duk da bata saka wannan ɓangare a zaɓen ba, suka raja a wajen bata shawarar sun fi son ganin ta yi aure. Sai dai har yanzu bata ba wa kowa amsa ba, kuma bata rufe damar kada ƙuri'ar ba har kawo wannan lokaci. Ba mu sani ba ko za ta ɗauki shawarwarin masoyan nata masu son ganin ta fito da miji maimakon sabon fim ko sabon man gashi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Nafisa Abdullahi kamar yadda kuka sani. Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya. Yaƙi a soyayya.